Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir, kashi na 26. A hanya ya tsaya da su yayi siyayyar abin da yake tunanin za su buƙata saboda Nuriya din, dan ya san Wahida ba komai take ci ba yanzu. Ya dai siya mata apple ko za ta ci tunda ya san tana so sosai, tukunna suka karasa gida. Sai dai Nuriya ta ganta a cikin harabar gidan tukunna ta ji wata irin faɗuwar gaba da bata taɓa tunani ba. Da bata damu ba da ta faɗa masu baba cewar Abdulkadir din ya ce zai zo su tafi. Su duka Allah ya kiyaye suka yi mata ba tare da sun ƙara wasu kalaman akai ba. Ita tana cikin nishaɗi dan fushin da suke da ita ne ƙarshen abin da yake ranta. Amma yanzu tunanin fuskantar Wahida ya dawo mata da komai sabo. Wani irin tsoro take ji har kafafuwanta na mata rawa. Da Abdulkadir ya zagayo ya buɗe mata motar, sai da ya mika mata hannun shi tukunna ta kama ta fito daga motar. Ya mai ya rufe, ya saki hannunta ya buɗe bayan mota ya ɗauko akwatin, ya soma jan shi zuwa cikin gidan. Da wani irin sanyin jiki na mamaki take bin bayan shi, tana kallo tura ƙofa ya shiga cikin gidan da sallama. Amsa shi Wahida ta yi gami da miƙewa, ta sake kaya zuwa atamfa da ta fita ɗazun kyau, ga wani irin kwarjini da ya ga ta yi mishi. Gidan gaba kiɗi sai kamshin turarrukan ta yake da yi mishi daɗi. Sanda zuwa, ta faɗi tana ware idanuwan ta ganin Nuriya. Harara ta watsa mata. Sannu Nuriya, ta faɗi da rabin da ta saka ta idanuwanta har ta manta. Duk da suna chatting kuma su yi waya, amma bata ce mata ta dawo ba. Tunda ko shekaran jiya ta kira ta sun gaisa. Ita kuwa Nuriya wani irin ras ƙirjin ta ya duka da jin kalaman Wahida din da kuma hararar da ta yi mata. Maganar ta ta sa Abdulkadir ya ji nashi ƙirjin ya duka. Cikin wani irin tashin hankali ta ya kama hannun Wahida ya soma janta. Juyawa ta ce ma Nuriya ina zuwa. Kafin ta mai da hankalinta kan Abdulkadir din cike da mamaki, har bedroom ɗinsa sannan ya saki hannunta, tana kallon zubar da goshin shi yake yi. Wahida, ya kira yana jin sauran kalaman sun makale mishi. Kallon shi take da irin zufar da yake yi kafin wani abu ya sara mata a tsakiyar kai. Lokacin da ta yi wa Nuriya magana ta ga ta matsa tana buya a bayan Abdulkadir din, har jikinta na taɓa tashi. Bata san me yasa sai yanzu kwakwalwarta ta zaɓi ta wasafa mata wannan yanayin ba. Numfashi take ja a hankali tana fitar da shi. A natse take yin hakan tana son iskar ta isa har inda ya kamata. Kafin ta iya kallon Abdulkadir murya tana dukan dodon kunnenta da faɗin. Nuriya? Ta yi shiru tana sake jan wani numfashin. Ta tabbatar da kirjinta ba zai buɗe zuciyarta ta fito ba, tukunna ta ci gaba. Nuriya ka aura? Kasa magana yayi, zuba yake ji tana tsatsafo mishi daga duk wata kafa da zai iya ji, tunda zazzaɓi ne ya ji rufe ya rufe shi duk da zubar da yake yi. Masha Allah, Wahida ta faɗi tana sake kallon shi da faɗin. Ka bar ta ita kaɗai. Ya buɗe bakin shi ya fi so biyar yana mayarwa ya rufe kafin ya iya furta. Wahida. Dariya ta da ta sa shi sake kallon ta. Sadauki ka je. Ba dan yana so ya tafi ba, sai dan yana so ya fita daga ɗakin ko zai ji iska na ratsa shi. Fita ya samu Nuriya tsaye a bakin ƙofa kamar mai jiran kyar ta buɗe ta yi ta kanta. Da gaskiya tsorace take dan tana tabbacin Abdulkadir in ya janye Wahida ne kar ta far mata. Muje, ya faɗi lokacin da ya karasa yana kama akwatinta. Ya ɗauki sauran ledojin da bai san ya sake su ba. Suka wuce har ɓangaren da za ta iya kiran sana ta yanzu. A falo ya ajiye akwatin ya nufi bedroom ɗin ta bayan shi. Leda ya ajiye shi gaban ɗaki ya ɗoro alwala. Ita ma ya ce ta je ta yi. Sallah ya ja suka yi ta godiya ga Allah. Kafin Abdulkadir ɗin ya miƙe ya ɗauko ledojin ya cire na Wahida ya fice daga ɗakin ya nufi ɓangaren ta. Kwankwasawa ya tura. A tsaye same ta tana ɗauko kayan bacci. Sadauki, ta faɗi. Ya ƙarasa. Apple na siyo miki. Hannu ta miƙa ta karɓa. Ai kam ka kyauta dan bana jin cin komai. Space ɗin da ke tsakanin sa Abdulkadir ya haɗe, ya zage hannun shi ya rungume ta a jikin shi. Zuwa yanzu ya kasa gane ko da gaske lafiyar ta kalau. Ya san Wahida shi daban take da duk wasu mata da ya taɓa cin karo da su. A kaf duniyar shi kuma Hajja ce kawai macen da Wahida ba ta yi wa nisa ba. Duk da haka yana jin kamar ya kamata ta nuna mishi ranta ya ɓaci, ko ya ga kishi a idanuwanta, amma ya kasa ganin komai. Yana kuma jin kamar tana ɓoye mishi asalin abin da take ji ne. Sosai ya riƙe ta a jikin shi. Allah ya bani ikon yi muku adalci. Ya furta a hankali yana limshe idanuwan shi. Ba dan zuciyar shi bata dokawa Nuriya ba, sai dan yana jin inda Wahida take babu wanda ya taɓa hanguwa balle har ya zauna. Ita din daban ce a rayuwar shi. Hannuwan da Wahida ta zagaya ta bayan shi tana sake shigewa jikin shi. Ta limshe idanuwanta da yanda take jin zuciyarta kamar da bulullukan tsokoki aka jera ta. Yanzu kuma rugujewa take ta ko ina. Ƙura ce take saka jikinta ɗaukar wani irin ɗimi. A hankali ta zame jikinta daga nashi, tana sauke idanuwanta a cikin nashi. Ran ƙofowa ya sumbace ta, sai da safe. Ya faɗi gami da juyawa, bata iya ce mishi komai ba har ya fice daga ɗakin. Ya koma ya samu Nuriya da tunda ya fita take jin kamar tabbayan shi ya dawo, saboda wani azababban kishi da ya tarnike ta. Gani ta ya daɗe, zuciyarta har tafasa take yi. Kwana ɗaya take da shi, ya ce mata gobe zai wuce. Wahida ba za ta bar mata shi ya dawo ba. Zuwa yanzu kishi ya mai gurbin duk wani tsoro da ta shigo da shi gidan. Murmushi dai tana ganin ya shigo. Jikinta ya mata ganin bai mayan mata da murmushin ba. Ƙarasawa ya zauna gefen ta yana kallon ta, fuskar shi babu alamar wasa ya ce. Bana son tashin hankali, bana son rigima, ba dan ban iya ba. Ban san yadda zan daina ba idan na fara. Na san halin matata tun kafin aure ta, na san abin da Wahida za ta yi da wanda ba za ta yi ba, tun kafin in san zan aure ta. Ban san halin ki ko ɗaya ba na aure ki. Idan har na ji rigima a gidan nan daga wajen ki hakan zai fara. Ko baki girmama Wahida ba, idan baki shiga hurumin ta ba na san ba za ta biye ma ko me zaki ba. Zaman lafiya tana da muhimmanci a wajena. Idan har zamana da ke zai yi nisa, zaki zauna da ita lafiya. Kai Nuriya ta jinjina mishi a hankali, ita ma ta san halin Wahida din ba sai ya jaddada mata ba.
Wanda duk yake tare da Wahida ya san halinta, kuma ita bata shigo gidan dan ta nemi rigima ba. Duk da tana jin idan Wahida ta yi mata ba za ta kira mawa ba. Zari ta ƙarya in ta ce idanuwanta ba sa mata yaji da shirin tara ruwan hawayen bakin cikin maganganun shi. Wani irin kishi take ji mara misaltuwa. Zuciyarta ta dan tsahirta mata da hannunta da Abdulkadir ya kama. Wahida ko Abdulkadir na fita daga ɗakin, leda apple ɗin ta buɗe ta ɗauki guda ɗaya, ta shiga ban ɗaki ta wanko ta dawo kan gado ta zauna. Cinye shi ta ba tare ta gane ɗanɗanon shi ko dalilin da yasa take ci ba. Kafin ta ja ƙafafunta zuwa kan gadon ta kwanta akan bayanta. Jin ƙirjin tana shirin buɗewa yasa ta juya ta kwanta kan gefen hannunta na dama. Wani abu ta je na zubar mata, da sauri ta sa hannu ta taɓa fuskarta, amma babu ɗigon hawaye ko ɗaya. Kuka take amma daga ciki. Ranar da ya zame musu mafarin komai da ya kawo su inda suke yanzu. Ranar ne kuma Wahida ta ji ta shiga wata duniya da ta nisa da zubar hawaye. Duniyar da ta bata makullin waccan da ta bari, tana buɗewa tana zuba duk wani ɓacin rai da zai same ta har zuwa yanzu. Mun dawo ainihin labari. A rayuwar shi bai taɓa sanin menene asalin ma'anar kalmar wulakanci ba sai da ya je NDA. Kamar yadda ba zai ce ga tun lokacin da yake son saka uniform ɗin sojoji ba, sai dai shi mutum ne da idan ya saka abu a ran shi, wahala kuma kamancin haka baya hana shi cimma burin shi. Zai iya rantsewa a 'yan shekarunsu babu wanda ya sha wahalar da ya sha a NDA daga horo zuwa jibga. Akwai lokuta da dama a shekarar shi ta farko da bai taɓa tunanin zai gama NDA da ran shi ba, saboda bai iya tauna magana kafin ya faɗe ta ba, kuma bai iya yin shiru idan yana tunanin akan gaske shi yake ba. Abin da ya ja mishi tsana daga ƙauna daga wajen manyan shi. Zai iya cewa kwana 5 ɗin da ya ba komai ba ne akan irin wahalhalun da ya sha a baya. Abin da ya bambanta da sauran lokutan shine ba shi laifin da kanshi ba. Kuma yanzu da yake hanyar shi ta zuwa gida zai shiga gidan ba tare da ya ga Wahida ba. Kuma yayi kwanaki 5 cunkushe da tunaninta akan shi. Ranakun da suka yi mishi wani irin tsayi na ban mamaki. Sabon da ya da rashin wanka na tsayin lokaci idan aiki ya kai su wajajen da babu nutsuwar yin hakan, bai hana shi jin wari da karnin jinin da yake ba. Ko sallama bai yi ba lokacin da ya shiga gida, ɓangaren Nuri ya yi wuce, don haka ko kaɗan bata tsammaci shigowar shi ba. Ta ɗauka auren Anas shine babban tashin hankalin da ya faru da rayuwarta. Sai kwanaki 5 da suka wuce da ta dawo gida ta rasa inda za ta saka rayuwarta ta ji sanyi. Da zazzaɓi ta wuni ta kuma tashi da shi, ganin har an kwana ɗaya Abdulkadir ɗin bai dawo ba. Ta yi tunanin zuwa gidansu ta sanar da su halin da ake ciki, amma ta rasa ƙarfin gwiwar yin haka. Wanda duk suke dan santa a gidan sa Abdulkadir ɗin sanadin Wahida ne dama. Tun bayan aurenta da Abdulkadir babu wanda ya sake kallon ko inda take ballantana magana ta haɗa su. Ta gwada zuwa gidansa Abdulkadir ɗin su ɗaya, tunda Hajja ta amsa mata gaisuwa bata sake ce mata komai ba. Ta muzanta fiye da tunani ranar, don hakuka ta yi bayan ta fito, bata kuma sake marmarin komawa ba. Babban tashin hankalin da ta shiga shine tunanin abin da zai biyo baya da fitowa Abdulkadir ɗin. Ta kira lambar Wahida bata san adadi ba, amma a kashi. Dan ta san in ta faɗa mata za ta gaya wa 'yan gidansa Abdulkadir ɗin ayi wani abu akai. Hankalinta in yayi dubu a tashe yake da ta ga kwanaki na tafiya babu alamar Abdulkadir ɗin. Yau ne ta yanke hukuncin ko me sa za su yi mata za ta je ta same su. Dan in su ba su kashe ta ba zulumi zai kashe ta. Ko abinci ta dan samu ta dafa plate ɗaya haka za ta wuni tana jagalgalar shi. Ta yi zuru-zuru ta fita hayyacinta. Ko hankalinta a kwance yake sai ta yi kwana 2 bata share ɗakin ta ba. Shi ma idan Abdulkadir ɗin na gari ne sai ta yi shara ta gyara gado. Da ya tafi kuma tana haɗa sati ɗakin ta bai ga tsintsiya ba. Yanzu ko kwanaki 5 ɗin nan ko wanke wanke bata yi ba. Falon a hutsune yake da gwangwanin lemuka da robobin ruwa. Dan tunda ta zo gidan shi rabanta da shan fiye wata. In ya ba da kuɗi ruwan roba take zuwa ta siyo. Ita kanta rabanta da wanka tun jiya, duniyar take ji ta haɗe mata waje ɗaya. Yanzu da Abdulkadir ɗin yake a gabanta, wata irin ajiyar zuciya da sauke da bata san daga inda take fitowa ba. Ta ɗauka hawayenta sun gama ƙarewa, sai yanzu da ta ji idanuwanta sun ciko taf da hawaye. Bata taɓa tunanin baƙin mutum zai iya ƙara baƙi ba sai yau. Duk kumburin fuskar shi bai hana idanuwan shi yin zuru-zuru sun ƙara shigewa ciki ba. Gashi yayi wani irin dukun-dukun. Kallon ta kawai Abdulkadir ya wuce cikin ɗakin baccin su. Kai tsaye ban ɗaki ya wuce, yana cire kayan da ya san sun riga da sun tashi daga aiki. Ban ɗakin yake gani yayi mishi kaca-kaca, ga kayan wanki saman injin wanki har da jiƙaƙƙu. Wanka yayi, ya saba jikin shi da sabulu ya fi so 5, amma duk da haka jin shi yake kamar da sauran dauɗa a jikin shi. Tawul ya ɗauka ya goge jikin shi, ya ɗaura shi a gugun shi ya fito. Idan ya ce ga asalin abin da yake ji ƙarya yake, dan baya jin komai, zafin dukan da yake jikin shi ko ɓacin rai, shiru komai yake mishi. A karo na farko da ko ganin Nuriya bai saka shi jin komai ba, banda Wahida babu abin da yake cikin kanshi. Takawa yana fita daga ɗakin, a tsaye bakin ƙofa ya ga Nuriya tana kallon shi. Masoyi, ta faɗi murya tana rawa, fuskarta da bayyanannen tsoro. Idanuwan shi Abdulkadir ya kankance akan ta yana ƙara saka tsoro a cikin zuciyarta. Dan Allah, dan Allah kai haƙuri kaji, ba zan sake ba, dan Allah kar ka sake ni, kai mun komai kar ka sake ni dan Allah. Numfashi mai nauyi Abdulkadir ya sauƙi, da gaske yake baya jin komai ciki har da magana da ita. Wucewa ya da nufin ƙarasawa ɓangaren Wahida ya ɗauki kayan da zai saka. Bin bayan shi Nuriya ta kamo hannun shi, ga baki ɗaya shirin shi ya ƙara rikita ta. Masoyi, tsaye Abdulkadir ya ba tare da ya juyo ba. Hannun shi yake ƙoƙarin zamewa daga cikin nata. Ta sake kama shi tana matsawa ta zagaya ta fuskance shi. Wasu irin hawaye masu zafi suna zubo mata. Ta saka shi tunanin da ko kaɗan bata san shi ba, da ta ƙyale shi ta nemi waje ta zauna. Da bata tsaya a gaban shi tana mishi kukan da bai ga dalilin shi ba. Numfashin ya sake saukewa. Ka ji dan Allah kai haƙuri dan Allah, wallahi ba zan sake ba. Nuriya take faɗi kuka mai ƙarfi yana ƙwace mata. Hannun shi Abdulkadir ya zare daga cikin nata ya raba ta ya wuce. Jin takun tafiyar ta ya sa shi juyawa. Ban ce ki min wani abu ba, ban miki magana ba saboda bana son magana da kowa. Ki ƙyale ni Nuriya, ki ƙyale ni kafin mu samu matsala. Abdulkadir ya ƙarshe magana gami da juyawa ya wuce. Da idanuwa Nuriya ta bi shi, Za ta ce yana da wata irin kula da ko a tunanin da bata yi zaton za ta samu a gidan aure ba. Abin da duk ta nuna tana so yana ƙoƙarin yi mata. Idan kuɗi ta tambaye shi yana bata. Wani lokacin yana ce mata bashi da kuɗin da zai bata ta kashe, akwai hidimar da zai yi. Sai dai akwai ɓangaren shi da take jin bata sani ba. Sannan mutum ne shi mai wahalar sha'ani, duk da ba sosai zaman sa yake tsayi ba. In ya dawo kwana 2 ne ita ɗaya Wahida ɗaya, amma za ta yi ƙarya idan ta ce ba ta takura da kwana ɗayan. Bata cika tsawaita tunaninta akan abin ba ne kawai, amma Abdulkadir ɗin da Wahida kan yi magana ko da yaushe, daban yake da ita wanda take gani. Abdulkadir ɗin Wahida namiji ne da ko a littafin Hausa ba ta jin akwai irin shi, dan mazan littafin Hausa muskilai ne. Abdulkadir ɗin Wahida ba haka yake ba. Abdulkadir ɗin Wahida kan mata abu ba tare ta tambaye shi ba, yana girmama ta fiye da inda take nunawa. Dan Nuriya da idanuwanta ta ga hakan. Abdulkadir ɗin Wahida ba shi da wani hali mara kyau. Ita shine mutumin da take so, mutumin da ta yi tunanin ta aura. Sai bayan aure da ta fara cin karo da kashiri a darenta na farko ta ji zuciyarta ta tsinke. Sai kuma lokuta da dama da zai yi tunanin ta yi mishi abu, ta yi ƙoƙarin bayani ya rufe ta da wani irin faɗa mai cin rai. Ƙananan abubuwa masu tarin takaici da ba za ka gani daga nesa ba, ko kuma take tunanin Abdulkadir ɗin Wahida ba zai taɓa yi ba. Sannan yana surutai cikin baccin shi, yana firgita sosai. Ranar farko da hakan ta faru tsoron shi ta dinga ji, musamman da ta yi ƙoƙarin taɓa shi bayan ya farka ya hankaɗe ta yana mata wani irin kashiri da har yau bata sake ƙoƙarin zuwa kusa da shi in yana surutun shi a cikin bacci ba. Abdulkadir na da matsalolin da take da tabbacin bata gama sani ba, sai dai bata san ita kaɗai ke nuna ba ko har da Wahida. Falan ta koma ta zauna tana jin wasu hawaye masu ɗumi na zare akan kuncinta. Ita dai yanzu kuma me zai yi in dai ba zai sake ta ba da sauƙi. Abdulkadir yana sake kaya ɗakin Nuriya ya koma ya shiga ban ɗaki. Ya ɗauki wandon da ya cire ya zaro wayar shi da wallet ɗin shi. Wayar da take a kashe kunna ya fito. Sakonni ne guda biyar suka shigo tana gama loading. Buɗe waye, biyu daga MTN ne, ɗaya bankin shi ne, ya san albashi ne, biyu kuma Yassar ne, ya shiga na farkon. Lafiya ka kuwa, wayar ka a kashe. Duk da ba ina so ka zo ka dame ta ba ne, lafiya ka ko? Fita ya shiga ɗayan. Ka kashe wayar ka ne ka yi shiru dan in daga hankali na in goyi bayan ka ko Abdulkadir yayi maka kyau. Murmushi ya ɗanyi duk da nishaɗi na ɗaya daga cikin ƙarshen abin da yake ji. Wallet ɗin shi ya saka aljihun shi, ya samu waje gefen gado ya zauna. Dan da ya ga albashin shi baya so su kwana bai hidindimin da zai yi da su ba. Wahida ya fara tura ma kuɗin nata hidima kamar yadda ya saba, sannan ya tura wa Nuriya ma. Sai ya tura wasu cikin account ɗin shi na ajiye kuɗin tsoron larura. Ya tura na Abba da Hajja. Kati ya tura ma sauran 'yan gidan kamar yadda ya saba duk watan duniya. Ko yaya ne yakan tura musu. Wata nutsuwa ya ji ta daban da ya sauke wannan nauyin. Wancan watan da ya fita ya ƙaro musu kayan abinci. Dan shi yake sayan su shinkafa da su taliya sai mai. Ƙananan abubuwa ne yake ba su kuɗin a hannunsu. Haka suke tsarin da Wahida, Nuriya ma da ta shigo bai canza ba. Duk da ita tana tambayar shi kuɗi. Wahida kuma ba zai tuna ranar ƙarshe da ta tambaye shi kuɗi ba. In ya ɗauka ya bata tana karɓa, in bai bata ba bata tambaye shi. Na Nuriya baya damun shi sam, yakan yi mamakin abin da take da kuɗi ne kawai wasu lokuta. Miƙewa ya saka wayar aljihu. Mukullin mota shi ya gani a je akan durowa ɗin kusa da gadonta, ya ɗauka ya fito. Ko inda take bai kalla bai taka ya fita daga gidan. Motar shi ya shiga ya tayar, kan shi tsaye gidan Yassar ya nufa. Yana kallon yadda mai gadin Yassar ɗin ya ƙara sauri wajen buɗe gate ɗin ganin motar tashi. Saurayi ne matashi, daga yanayin shi Abdulkadir ɗin ya fuskanci yaron tsoron shi yake ji. Har cikin harabar gidan ya shiga da mota yayi parking, tukunne taka ya ƙarasa cikin gidan. Sallama yake ta yi bai ji alama akwai mutane ba. Ranar aiki ce ya sani, Yassar ɗin zai yi yana wajen aiki. Matar shi ma tana aiki a asibiti, ɓangaren accounting, tunda abin da ta karanta kenan. Sai dai ya san Wahida na nan, don haka ya taka zuwa ɓangaren da ya sami ta zuwan ƙarshe da yayi. Kwankwasa ɗakin yayi tukunne ya tura haɗi da yin sallama, kamshi na dukan hancin shi. Duk da ba tarurrukan ta ba ne ba, kamshin ya mishi daɗi sosai. Wani irin tsalle zuciyar shi ta na ban mamaki ganin Wahida a zaune. Doguwar riga ce ta atamfa a jikinta, wani irin ɗinki da ba zai ci ga yanda yake ba. Ta saka Ikram cikin jakar goyo ta goya ta ta gaba, tana tallaɓa da yarinyar da take bacci. Kwalliya ce a fuskarta da ba ko da yaushe take yi ba. Ta ɗora ɗan kwalinta ya zauna ɗas a saman kanta kamar a jiki akai. Tana zaune a gefen gado ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, da plate ɗin soyayyen dankali a gefenta da cokali mai yatsu a ciki. Ta ɗora system ɗin da yake zaton ta Yassar ce akan wannan tebur tana kallo. Ƙafafuwan da yake kallo da suka sha zanen fulawa, ta yi wani irin jami duhu. Kafin ya yawata da idanuwan shi yana tsayarwa akan hannunta da yake tallafa da Ikram da shi ma ya sha kunshin. Kai ta ɗago tana kallon Abdulkadir ɗin, zuciyarta tana dokawa da wani irin sabon tashin hankalin da ta kwana 5 bata ji shi ba. Duk wani abu da siyasar suka san zai ɗauke mata hankali ya rage mata tunani shi suke yi mata. Har system ɗin Hawa da ke cike da fina-finai daga Amerika zuwa na India, har da na Koriya da ta fi so ta kawo mata. Ta manta lokacin ƙarshe da ta huta haka. Ji take kamar ta yi wata 8 rabanta da samun bacci mai nutsuwa. Wata 8 rabanta da ta zauna ta huta ma rayuwarta. Rabon da ta yi wani abu don kanta kawai. Ta ji daɗi da Abdulkadir ɗin bai dame ta ba. Shi yasa ta kashe wayarta ta ajiye, ba shi kaɗai ba, har ƴan gidansu ba ta son kowa ya mata maganar, kuma kowa ya ƙyale ta. Yanzu ganin Abdulkadir na mata barazana da ɗan kwanciyar hankalin da ta samu. Dan jiya da aka zo yau Hauwa ƙunshi ita ma yi mata aka yi. Jinta take yi daban kamar ta bar wancan Wahida a gidan Abdulkadir. Yanzu kuma wata ce daban da bata san akwai ta ba ma. Wahi? Abdulkadir kira da wani irin sanyi murya mai tattare da mamakin ganin hankalinta a kwance yake. Dan ganin ta yasa kuma ya dawo mishi. Dukan da ya sha a barikin sojojin da yake nan garin Kano, yin wanda yake tattare da ita na kwanaki na rashin samun wadataccen abinci, rashin bacci da duk wani rauni da baya iya nuna a gaban kowa. Ita ma Wahida kallon shi take yi, tana kallon kumburin da ke kasan idanuwan shi da ta san rashin bacci ne, da kuma wasu kumburin na alamun duka. A karo na farko a rayuwarta da ta ji halin da yake ciki bai dame ta ba, ballantana har ta tambaye shi ya aka yi shiga ciki. Ɗauke idanuwan ta daga kanshi, ta mai da hankalinta kan kallon da take yi, ta kai hannu ta ɗauki dankalinta ta ci gaba da ci. Wahida.
Abdulkadir din ya kira wannan karan cike da rashin yarda da cewa ita ce ta nuna mishi halin ko in kula. Ita din ce ya shigo waje ta kalle shi ta cigaba da wata hidima kamar baya nan. Takawa ya karasa inda take ya zauna a gefenta, yana son ta sake ganin shi din ne. Baki ganni ba ne? Ya tambaya na kallon fuskarta da babu kowane irin yanayi a kai. Dankalin da ta tauna ta haɗi, ta tsayar da fim ɗinta don ba ta son komai ya wuce ta. Na ganka, menene? Takarda ta ka kawo mu? Wata irin dariya mai sauti Abdulkadir ya ji ta sabuce mishi. Tabbas Wahida na da aljanu. Yana mamakin yadda ake ba su taɓa tashi ba sai yanzu. Fim ɗin ta danna wa fili ta mai da hankalin da kai. Hannun shi Abdulkadir ya saka fuskar shi a ciki na fitar da wani irin numfashi. Ba shi da ƙarfin yin ko hayaniyar kirki. Duk wani ƙashi da yake jikin shi ciwo yake yi. Ya san yadda ake dukan ma'aikata in na horo ne. Sun san inda suke duka da zai shige ka ba tare da ya ji maka ciwon da zai hana ka zuwa aiki washe gari ba. Lokuta da dama ko fuskar ka ba za ta gwada alamun dukan da ka ci ba. Suna dukan inda uniform zai kare shatukan ko ciwukan. Sauki hannun shi yana rintsa idanuwan shi da yanda haƙarƙarin shi ya amsa. Ya san ba karaya ko ɗaya a jiki, amma wajen ya tara jini saboda dukan da ya sha. Ba shi ba ne na farko. Wahida kan sa tawul da ruwa mai zafi ta gasa mishi, ta bashi Panadol ko da baya san sha. Kwana na 5 a barikin sojoji. Abdulkadir ya tsinci kanshi da faɗi da wani irin sanyin murya. Wahida bata ma ji shi ba, dan ga baki ɗaya hankalinta ya tattara kan kallon da take yi. Hannu Abdulkadir ya kai ya rufe system ɗin, hakan ya sa ta kalle shi. Ba na so, ban ga dalilin da zaka shigo min ɗaki ka nemi ɗaga min hankali ba. Murmushi Abdulkadir yayi. Ina da duk wani dalilin da zan shigo ɗakin nan. Hankali na ba a kwance yake ba, ban ga dalilin da zai sa nake kwanta ba Wahi. Ke kika zaɓa mana wannan rayuwar, sannan ba ɗakin ki ba ne wannan, ɗakin ki yana gidana. Da kallon rigimar da ke cikin idanuwan shi take kallon shi, tana jin daidai take da duk wani abu da ya shirya tarar da shi. Gabaki ɗaya ya gama fita daga ranta, ko ganin shi ba ta sanyi. Auren shi take ji kamar wata igiya da ta shaƙe mata wuya ta hana ta yin numfashi. Shi yasa take so ya datse mata ya warware mata ko za ta samu ta shaƙi iska mai nutsuwa. Ba ni da ɗaki a gidanka, ba ni da komai a gidanka sai kayan da nake gab da zuwa in kwashi. Dan takarda ta zaka bani, tunda babu inda aka taɓa aure dole. Miƙewa Abdulkadir yayi, ya ɗauka bashi da ƙarfin yin hayaniya. Amma tun dacin Wahida ta fi kowa dama ɓata mishi rai. Ba ta amfani da wannan damar ne sai yanzu. Igiyar aurenki a hannuna take, yanzu kuma na fara rukunta. Kaya kuma Allah ya baki iko, kina ji na? Allah ya baki iko da ke da duk wanda ke da tsotsin shigo min gida da nufin taya ki kwashe su. Aljanu ne kike da su ban sani ba sai yanzu. To wallahi ko su uban su yayi ƙarya. Ke da kanki kin yi ƙarya ki sani yin abin da ban yi niyya ba. Kallon shi Wahida take ita ma ta tsinci kanta da miƙewa tsaye. Ana dole ne? Na gaji, na gaji da aurenka. Cikin harguwa ya ce ni ban gaji ba. Gajiyar ki bata da wani muhimmanci. Dariya Wahida ta tana jin duk wani kwanciyar hankali ta samu a kwanakin nan na ɓace mata. Abubuwa da yawa da suka shafe ni ba su da muhimmanci a wajenka, saboda haka ban yi mamaki ba. Cikin da rashin fahimta Abdulkadir yake kallanta. Ban gane abubuwa da yawa da suka shafe ki ba su da muhimmanci a wajena ba. Gyara ma Ikram zama ta sake jikinta tana ƙara tallabe ta. Kwakwalwa ce akan ka duk da ba ko da yaushe kake amfani da ita ba. Sai ka yi tunani ai. Kallanta Abdulkadir yake yi. Ya ɗauka ya gama shan mamakin ta tunda ta iya buɗe baki ta nemi ya sake ta. Amma da duk wani gani da zai mata bayan haka da yadda take ƙara shayar da shi mamaki. Zagi na zaki Wahida. Kai ta girgiza mishi. Zagi ba ɗabi'ar ta ba ne tun da can. Ko Fajar ma za ta ƙirga lokutan da ta zage shi balle Abdulkadir din. Idan ba zagi ba mai maganganun ki suke nufi? Rashin kunya kike neman yi min da ban san lokacin da kika koye ta ba. Ya karasa magana da wani irin bacin rai mara misaltuwa. Ni fa ban zage ka ba. Rashin kunya kuma in dai koya ne bai kamata ka yi mamaki ba, tunda na yi rayuwa aure da kai. Da hannu yake nuna ta. Gashi nan yanzu ma me yake yi? Wani zagin ne wannan ma ai. Wallahi Wahida kike yi ni. Kina gwada haƙuri na kuma tashi zaki mu koma gida. Abdulkadir yayi magana yana son ture alamun da yake ji kamar na tsoro na son taso mishi. Ga hankalin shi da yake tashi kasan bacin da yake fama da shi, musamman da Wahida ta mishi wani irin kallo tana komawa ta zauna tare da faɗin. Sai ka ɗauke ni ka ɗora saman kai kamar yadda ni ai. Kai Abdulkadir yake jinjina mata inda take karasa. Rashin hankali take nuna mishi karara, zai nuna mata duk abin da take ji daidai yake da ita. Bel ɗin da yake kafaɗinta na jakar goyon yake ƙoƙarin ballewa, ta ture hannun shi. Me kike yi? Ya tambaya murya shi cike da tsoro. Hannunta Abdulkadir ya kama duka bin yana saka ƙarfi ya riƙe su. Bel ɗin ya kwance duk ihun da Wahida take mishi. Da hannu ɗaya zami Ikram ya sauke ta daga cikin Wahida ɗin. Sadauki ka sake ni, dan Allah ka ƙyale ni kaga Ikram na kuka. Wahida ta karasa tana jin idanuwanta sun ciko da hawaye. Duk inda ta faɗa ma kanta ta gama yi mishi kuka. Alhamdulillah. To, ƴan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 27. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.